Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Tofa turƙashi, ana wata sai ga wata. Yayin da gwamnatin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ke iya ƙoƙarinta don ganin jamhuriyar Nijar ta zauna da ƙafafunta wajen kawo ci gaba mai ɗorewa tare da yauƙaƙa tattalin arziki da zaman lafiya, sai ga wani saƙon gaggawa daga bakin shugaban 'yan tawaye, wato Idris Madaki, wanda ɗaya ne daga cikin al'umma a jamhuriyar Nijar. Tun bayan juyin mulki ya fito yake adawa da gwamnatin CNSP tare da sojojin jamhuriyar Nijar. A yanzu haka dai ya sake fitowa ya tura wani zazzafan saƙo zuwa ga Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani da ma sojojin jamhuriyar Nijar na CNSP dangane da wata rikita-rikita da yake tunanin cewar ba za ta ɓulle ba, inda za ku ji wasu jawabai daga bakinsa daki-daki, dalla-dalla. Yana jawabi ne cikin aminci tare da ƙwarin gwiwa, yadda kuka san cewar shi ma soja ne mai zaman kansa kuma mai cikakken iko. Sai dai kawai mai sauraro, bara mu bakku da Idris Madaki domin jin jawabin da kuma saƙon da yake turawa ga sojoji a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gam da katar. Sai dai kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tashar ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Al'ummar mu, insha Allah, ko da a gurguje akwai ɗan abubuwan da sun kaɗar mai mana kai wanda muke son mu yi ƙara haske a ciki insha Allah, kuma wanda muke so ƴan uwanmu sojojinmu na ƙasa su gane da abin da muke tafi a kai insha Allah, duk da muna cikin tafiya ne. Idan ba ku manta ba, kwanan ga bidiyon da ke nan ke yawo dangance da sojojin haya da Tchiani da waɗansu za a iya cewa generoli ne ko menene ba mu sani ba akai, waɗanda sun ka gayyato wasu sojojin haya cikin ƙasar mu ta Nijar. Abin baƙin ciki, abin da ke ɓata mana da rai, ku diba yadda mu ba mu raina sojojin Nijar ba, kuma mun san su wane ne, kuma mun san irin ƙoƙarin da suke, kuma mun san irin wahalar da suke nan suna sha. Kuma abin da yasa muke son ƴan Nijar ku buɗe kunnuwa ku saurare mu abin da muke gai, ku saurare mu ku ji abin da muke gai. Ku dibi ta ya za a yi a ɗauko sojojin haya na wata ƙasa a kawo a zube mana cikin ƙasar mu. Sa'annan waɗannan sojojin kowane ana biyan shi da wata wajen dola 500,000, wanda sai sojan Nijar ya kusan wata 10 sa'an nan ya samu wannan biya. Kuma a ce mu ne ke da arziki, mu ne ke da ƙasa, mu ne ke da arziki, kuma wani ne zai zo wa ci moriyar arzikin mu, wani ne zai zo wa ci moriyar ƙasar tamu. To mu ba mu raina sojojinmu na Nijar ba. Saboda haka ne muke kira gare su da su gane cikin tafiyar da muke, tafiya guda ce muke akai. Sojojin ku gane cikin tafiyar da ko kowa guda ce muke, saboda arzikin na ƙasar ku duba ku gani, mutanen da ke cin arzikin ƴan tsirara ne, ƴan kaɗan ne. An bar al'umma cikin wahala, sojoji na ƙasa gaba ɗaya suna cikin wahala. Ku je ku ga yadda sojoji na suke ganin arkane cikin dajuka, ku je ku ga yadda suke ganin arkane. Wai soja na Nijar ne yau in an ka ɗauki wani ji aka bashi na dala 50, wai sai an ɗauko da telan duniya, telan ƙasa baki ɗaya, a ce wai an gayyace soja an bashi abinci. Yau duk ina arzikin namu ya ƙasa? Ku dibi albashin da ake ba sojan Nijar, albashi ne wanda soja bai iya riƙe gidan shi ba. Wallahi sojan Nijar albashin da ake bashi bai ya iya riƙe gidan shi, bai ya iya, in ya biya haya abincin gidan shi sai ya yi mai wuya. Ya za a yi soja na ƙasa bai da albashin da zai iya ci da gidan shi, ya yi ma gidan shi sutura, ya yi duk abin da ya kamata cikin gida, soja na ƙasa? Sa'an nan mu muna kwance cikin ƙasar Nijar, mu ne ke da arzikin, mu ne ke da komi, kuma a ce wai waɗansu ne za a ɗauka da waje duka a kwashi arziki a ba su. An raina sojan Nijar? Ku kun raina sojan Nijar? To mu ba mu raina sojan Nijar ba. Ba mu raina sojan Nijar ba. Saboda haka ne muke fatan sojojin gaba ɗaya su gane abin da muke gai. Mu haɗe kanmu, mu haɗe kanmu, wallahi mu hidda ƙasar mu cikin wanga hali. Mu mun san zuwa ne da sojan Nijar, ku in ba ku sani ba. Saboda haka ne muke kira da sojojin gaba ɗaya su gane tahiyar tamu. Ba ma son kashe-kashe, Ba ma son mu kashi juna wajen gamu, amma abin da muke buƙata su gane arzikin masu cin shi ɗan tsigara ne, sun koma ciki ɗakunoninsu sun ɓoye, sun sake ku, ku ne ke ganin arkade, ku ne ke shan wahala. Kuma wai yau su ɗauko sojojin haya da sunan su kare su, ba su kare ƙasa ba, ba su kare al'umma ba, sai dan su kare su. Kuma waɗannan sojoji ne za a ɗauka arzikin namu a ba su, mu namu su dawwama cikin wahala. Saboda haka mu ba mu raida da wagga tafiya ba, ba mu taɓa raida da wagga tafiya ba. Kuma in Allah ya raida sai mun wargaja ta da taimakon Ubangiji. Kuma muna son sojoji ku ci gaba da irin ƙoƙarin da kuke nan kuna yi mana, kuma waɗanda ba su gane ba, kuma muna fatan su ma su ƙara gane abin da muke nan muna tafiya. To shine muke so al'umma mu yi muku tuni da wannan, kuma sojoji su ƙara ganewa. In Allah ya raida biskan tafiya ne muke nan muke kamar yadda kun ka gani akan insha Allah. Saboda haka muke kira gaba ɗaya, muke kira da sojojinmu gaba ɗaya, muna yi musu godiya don muna samun gudunmawa da goyon baya daga wajen cikinsu kuma da yawa. Kenan su kama muna mu samu mu yi liberin ƙasar mu gaba ɗaya, mu samu mu tsaida mashara'antar ƙasar mu gaba ɗaya, mu samu mu tsaida gaskiya, mu samu arzikin ƙasa ya kasance na ƴan ƙasa gaba ɗaya, ba na Cani ko Muhammadu Issoufou ba. Arzikin Nijar na dukkan mu ne gaba ɗaya na ƙasa. Kuma duk sojojin da suke ganin suna sauna wani abu, to muna kira gare su da su aje huta duk lokacin da muka zo. Su aje huta duk lokacin da muke so, saboda mu ba ma son tsakaninmu ya kasance mun kashe junanmu saboda wani Cani ko saboda Muhammadu Isu. Saboda haka ne muke kira gare su gaba ɗaya, duk sojan da ya san baya iyawa to ya aje, waɗanda suka san kuma za su iya, to muna kiran ya su ƙara goya mana baya kamar yadda suke na suna yi. Paske duk abin da ake na ana yi muna da labari. Dan mun ce muku fa idan ba su ci washin abin da suke na suna yi ba, mu kuma ba za mu taɓa cin washin abin da muke na muna yi ba. Kuma in Allah ya yarda sai mu ci nasara. Muna isar da godiyar mu gaba ɗaya da ƴan ƙasar mu na Nijar da irin goyon bayan da suke na suna kama mana. Domin mun gaya muku tafiyar tamu tafiya ce wadda muke na muke yi akan al'ummar mu gaba ɗaya, akan ya ne za mu yi mu ɗinke mu zan ɗin matsaurin kiɗa, ya ne za a yi mu kwato arzikin mu da tsirararrun mutanen da suke nan suna ta unwani da shi, an bar al'umma cikin wahala, an bar al'umma cikin wani yanayi wanda babu daɗi, wanda yau duka Allah ya yi walƙiya, kowa ya gane bisa yadda ake na ana yi. To ba zan tsawaita ba kamar yadda muka gaya muku, tunda mu ma muna cikin tahiya ne, mun nan tsaya ne kaɗan insha Allah. Kenan zan takaita daga nan, ɗan ƙaramin sako ne wanda ni tura da sojoji da al'umma gaba ɗaya waɗanda ba su fahimci cikin abin da muke ba su gane cikin tafiyar da muke insha Allah. Kuma da raidar Ubangiji Allah zai ba mu nasara. Amma abin da nake so in ƙara tunatarwa a kai shine a gadan ɗin nan yadda kun ji mun ce muku, wallahi wallahi yadda kun ji mun gaya muku ɗin nan, to muna nan saman bakanmu. Kenan duka sojojin da ke wajen agadan ɗin nan su saurare mu kuma su ji abin da muke nan muna gaya musu. Ba za mu taɓa fashin abin da mun ka tashi ba in Allah ya yarda da Ubangiji. Kenan su buɗe kunnuwansu su saurare mu fa, su buɗe kunnuwansu su saurari abin da muke gayi, saboda duk lokacin da mun ka shigo to babu magana a tsaida ha, ba su iya tsaida mu da da Ubangiji. Duk lokacin da mun ka shigo su sun sani, kuma sun san menene makami, kuma sun san menene huta. Huta sun san da inda an ka fito aka halbata to ta tafi kenan wa ba za ta tsayawa ba. Su sun san abin da muke da muna gayi. Ba abokan gaban mu kuke ba, kuma mu ba ma gaba da ku. Ba abokan gaban mu kuke ba, kuma mu ba ma gaba da ku. Kuma in Allah ya raida muna fatan Allah ya nuna mana ranar da za mu ɗinkewa gaba ɗaya domin mu kwato ƙasar mu da al'ummar mu da an ka kaɗa cikin wani yanayi.
To wannan kenan. Mai sauraro, saƙon Idrisa Madaki ka saurara, ɗaya daga cikin ƙungiyar 'yan tawaye, ko mu ce shugaban ƙungiyar 'yan tawaye, wanda ya tura wa ƙungiyar sojojin jamhuriyar Nijar ta CNSP ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani saƙo na musamman kan wata dambaruwa da yake tunanin ba za ta ɓulle ba, ba za ta haifar da ɗa mai ido ba, musamman akan sojojin da suka shigo domin tallafawa jamhuriyar Nijar, inda yake zargin badakala ce za a aikata, ba wai wani abu ne na ci gaba ba sojojin haya a jamhuriyar Nijar.
Kamar sojojin Rasha da aka shigo da su, inda yake ikirari sojojinsu ba abin da ba za su iya yi ba, kuma ana ɗiban maƙudan kuɗi ana bawa sojojin haya ba tare da na gida sun ƙoshi da arzikinsu ba, inda yake ƙalubalantar Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani akan wannan lamari. Sannan tun a baya dai, in ba za ku manta ba, a cikin makonnin da suka gabata ya sake turo wani saƙo akan abin da ya shafi rikici akan Agadem ɗin nan, inda suka ce za su tashi sojojin jamhuriyar Nijar, za su kai hari wannan ɓangaren. A yau ma dai ya ƙara tabbatarwa da al'umma da ma gwamnatin jamhuriyar Nijar suna nan wai ba gudu ba ja da baya, za su tura wannan saƙo domin za su yaƙi dukkan wanda yake wurin, kamar yadda ya faɗa tun a baya. To Allah ya kyauta, Allah kuma ya samu dace. Mai sauraro, wannan jawabi dai da saƙo na Idrisa Madaki, shugaban 'yan tawaye, abin sai dai addu'a tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya kawo nasara ga dukkan gaskiya, ya kuma kori ƙarya, ya kuma tabbatar da mulkin adalci a jamhuriyar Nijar, ya ƙara haɓaka jamhuriyar Nijar da ma ƙungiyar CNSP, ya kuma tabbatar da adalci da zaman lafiya a jamhuriyar Nijar, ya kawo mana ƙarshen munafukai da munafurcinsu, azzalumai da zaluncinsu, 'yan ta'adda da ta'addancinsu, Turawa da tsiyarsu. Allah ya kawo mana ƙarshen dukkan waɗannan lamura. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna fatan alkhairi tare da fatan a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare.